Duk uban da ya sake zagin Garba Mai Dawa, sai mun ci ubansa wallahi. Allah sai mun ci ubansa. Duk dan shegiyan dan media wanda aka cire masa kishin Maiduguri, aka sa masa kishin gwamna, to wallahi sai mun ci ubansa. Lokacin faɗan gaskiya yayi, lokacin da za a tsaya a yi tarfa Maiduguri. Duk state ɗin arewa ba inda ake cikin bala'i, ake cikin masifa sama da Maiduguri. Dan uban ku, shekara da shekaru. Kai yanzu ka ɗan Maiduguri, ka saka kawo wani magana ci gaba? Kana ɗan Maiduguri yanzu ka saka kawo magana wani ci gaba a Maiduguri? Ba ka da ƙauyuka, ba ka saka je ka yi noma ba, babu aikin yi, ba kamfaninnika, babu komai. An zo an takure ku a guri ɗaya. Ya zo ya tara bayan Allah guri ɗaya, sai dai ya dinga bin ku da shinkafa mudu 1, mudu 2, ana nuna gwamnati, ana nuna jama'a shi mutumin kirki ne. Dan ubanku, sama da shekara 10, ko magana yan gudun hijiran ku, yan gudun hijiran ku waɗanda suke Kamaru da Chadi da Niger ba ku yi ba har yanzu. Ka taɓa ganin gwamna ya taka ya je Kamarun, ya je ya duba yan gudun hijira sama da mutum 20,000 yan Maiduguri, wanda har gobe so suke a da su cikin garin su? Sama da shekara 15 har yanzu ba maganan ya kawo zaman lafiya ba, sai dai ba maganan ya kawo saukin da komai zai tsaya ba, sai dai kawai a ci gaba da yi, a dinga cewa gwamna yana zo. Irin wannan sauƙi da burutsun ya riga ya kare yanzu a Maiduguri. Don ubanku, wallahi idan ba za ku fito ku faɗi gaskiya ba, mu za mu faɗa, za mu fito mu faɗa. Kuma Garba Mai Dawa, kayi daidai. Ko kuma duk wanda yake bayan gwamnati, yake bayan rashin gaskiya, wallahi muna kallon sa, kuma sai mun yaƙe sa wallahi, kowaye shi, kowaye shi wallahi. Banzaye, ana maganar Maiduguri kuna maganar kabilanci. Ana maganar ku zo ku ceto ƙasar ku, ku ceto yankin ku, a dawo kaman da, kaman da. An zo an raina muku hankali, ana ta wasa da rayuwarku, ana ta wasa da hankalinku, ana ta kashe muku danginku, ana ta kashe muku iyayenku. Waɗanda suke kashe muku dangin, suke kashe muku iyayen, wai kuma su ne abin ƙauna a wajenku. Idan ba za su iya ba, su kauce mana. Su kaɗai ne? Shekara 16 wasa ne? Su kaɗai ne? Babu wani abu na ci gaba. Garin da aka san shi da wake, aka san shi da tattasai, aka san shi da shinkafa, aka san shi da kifi, yau babu ko ɗaya. Yau babu ko ɗaya a ciki, babu ko ɗaya a ciki. Garin da aka san shi da kasuwanci, wanda ya haɗa bododi kusan guda uku zuwa guda huɗu, wanda iya shi kaɗai ya isa ya riƙe Najeriya, ya riƙe arewa, ba ma ya riƙe Najeriya ba, yau babu ko ɗaya, babu wata boda mai amfani ta Maiduguri. Ba dole matasa su dinga fita ba? Ina za su je? Noman tattasai za su je su yi, ko noman shinkafa, ko kuma noman wake za su je su yi, ko kuma kamun kifi za su je su yi? An tara yan ƙauyuka gaba ɗaya a guri ɗaya. Baka isa ka yi tafiyan kilomita 20, 30 daga cikin Maiduguri ba, sai an yi maka yankan rago. 'Ya'yan tsinannu, za ku zo ku dinga cewa ci gaba. Kwalta muke so ko flyover muke so? Eh, aka zo aka yi maganar ambaliya, mi yayi bayan ambaliya? Mi yayi? Nan shekaran jiya aka yi ruwan sama, sai da ruwan sama ya cinye gaba ɗaya area gurin. Ku kun san me gwamnati? Kuna yan ƙauyuka da ƙiƙai, ya zo ya sa ku a cikin rami, ya binne ku, ya hana ku waye. Da dan Annabi ku dan fita ku dinga kallon wasu ƙasashen, ku ga inda ci gaba yake. Mai Dawa, ka faɗi gaskiya. Gwamna Zulum azzalimi ne da shi da mabiyan kai, tun daga mai kama da kwalban Maltina.